Yayi ba. Ina ne ina zama. Lokaci ya kusa ya ƙure fa sallah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ke ya ne ƴar uwa? Daga ina haka? Ya ne?
Mutum shi kullum sai ya yi latti ya ɓata lokaci? Haba dan Allah, me amfanin haka?
Yanzu da kika shigo ba kika ga yana duba agogo lokaci yayi zan tashi tafi gida. Yanzu nan me ya faru haka na ganki a nan?
Ya ba dan zo ba, kai ma fa ka san lokacin komawar ku yayi. Kai bayan aikin da kake zuwa kullum ma ya zama da shi kenan in ka zo aikin ma sai ka ɓata lokaci. Sai lokaci ya ƙure ka koma gida, in ka koma gidan ma wani bin ka kama hanyar ka fita, ba za ka zauna ba. Ni gaskiya ba na son haka.
To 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 na ji na ji na ji.
Ai lokaci ya isa ka koma. Mutum shi kullum ya rinƙa jiran ka.
Yar uwa ta tsaya. Dakata. Kin ga wannan aikin fa ni dama dora mun akai. Zirga zirga ta ta yi yawa. Dole ce ta sa sai na zauna a gurin aiki. To yanzu ke yanzu so kike rinka raba aikin a sati rinka zuwa sau ɗaya ko sau biyu?
Ni dai gaskiya ko hakan ma bare samu ba, ya kamata a canja. Amma ya zamana kullum fita aiki, kuma idan ka fitan ma sai ya zamana kai ba za ka dawo da wuri. Ka fita sai ka ɓata lokaci.
A ya isa ya isa ya isa kai ki shiru da baki.
A ni gaskiya ne.
Ki shiru da baki. Shikenan yanzu zan gyara.
Gaskiya
To bara mu yi da wannan abu sai mu tafi gida ko? Ko ba ki je wani guri?
ni ba inda zan je, ba na musamman da
Tashi mu tafi. Mu tafi mu tafi mu tafi. Amma dai jiki na da bai ba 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 ba. Mu je.
Anty Salama, ya kike, ya gajiya?
Lafiya ƙalau Ummi, ya gajiya?
Kin fito lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu da fitowa.
Yawwa, sannu. Kai.
Ni kwana biyu me yake faruwa ne da Allah? Ko akwai abin da na miki?
Me kika gani Ummi?
Na gaba ɗaya kina wani ɗaɗɗaga min fuska da sauransu.
Sarki, wallahi ba komai. Ni abin ɗan aikin son ki ma da wani abu da zan sanar da ke, wallahi ba komai Ummi, Allah ya yarda.
Shi kenan, tunda kin ce. To shi kenan, ba komai. Ko da na cin tambaye ki abin yana damuna shi sai kin san ni in na gama ba na shiru sai na yi magana.
Ba komai wallahi.
To ka riƙe mutum a cikin zuciya, ai gwara ka fito fili ka gaya masa, ko ba haka ba?
Haka ne, wallahi ba komai ma insha Allah.
Assalamu alaikum.
A'a. Kai sannu da dawowa.
Salam.
Kai ne.
Yawwa.
Sannu da dawowa.
Ko ne a tattara ga?
Wallahi wani.
Kai.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Alamun ka gaji.
Matsa nan zauna.
Na jami.
Matsa daga nan. Wayyo Allah, bismillahir rahmanir rahim.
Sannu.
Yawwa, sannun ku.
Ka sha fama ko?
Ya Jabir, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ka gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya yi hanya?
Lafiya alhamdulillah. Ke ba za ki daina wannan dannan dannan.
Sannu da dawowa.
Na bar gidan nan kina dannan dannan waya, na dawo kina dannan dannan waya.
Ya Jabir, wani danne danne nake yi ma.
Bari tashi ba ku guri.
Ina ki je?
A zo zo ki zauna.
Ki je ina?
Ina za ki je?
Zan shiga ciki ne, na zo kuna kamar
Ki je ina?
A zauna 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 zauna.
kuna son ku yi magana ne.
Wallahi da muna na ga kamar wai ta takura da tun ɗazu tana za ta tafi. Shi ya saka ban san ba ne.
A a wata kawai ta zauna.
To shikenan.
Wata ta zauna. Yawwa.
Okay. Ya Jabir.
Ah, kai office. Office akwai abu.
Ya Jabir. Ya Jabir, me yasa kake daɗewa ne dan Allah?
Ki san irin aikin da yake a office ɗin nan kuwa?
Tsakani da Allah mutum in ya tafi shi kenan ba zai ƙara ganin ka ba sai wani da yamma. Ni gaskiya ni aiki ya kamata kana dawowa ai.
To a hakan ma satar lokaci nake guduwa.
Satar lokaci?
Eh.
Amma ya kamata a canza tsarin aikin nan, ko ba haka ba? Da muka yi da kai dama na yi mun yi da kai akan za ka canza, kuma ni fa ban ga canji ba.
A ke a hakan ma fa na canja.
Ni dai ban ga canji.
A hakan ma na canja.
Ya Jabir, ina canji abu kamar ma ya fi na da?
A to haka aiki yake. Zuwa gaba za ki ga sai wani labari.
Gaskiya ni na takura, kullum kai fita daga ka dawo ka ce ka fita wajen abokanayenka. Shin tsaya ma, yaushe ma ka zo ka nema gidan ma garin ma ka?
To in ban da ke Anty Suhaiba, ina ɗa namiji ba zai zauna miki a cikin gida ya kashe wani mace.
Ummi, abin da yake ban mamaki in ya fita wajen aikin nan ba zai iya taɓa dawowa da wuri ba. Idan ma ya dawo ma sai kika ya fita. Ni na rasa ina yake zuwa, yaushe ma zo har ma ya samu wai wa'yansu ma wai abokanaye in ya tashi zai ce.
Ke Suhaima, ni fa duk inda na je ina yin abokai.
To ban namiji fa duk inda ya
Gaskiya ni
Yawwa,
je fa namiji ne fa
gaskiya ni ya
duk inda na je ina
zuwa mata ba.
Jabir ba na so wa'yansu irin abokan, ni ban yarda da wani wajen abokai kake zuwa ba.
yin abokai. To shikenan, ni ba zan tashi in bar ku.
A'a,
A'a, ka zauna mana.
Ya ne?
ka je ina?
Ka zauna. A'a, ni kan sai dai in tashi ba ku guri gaskiya me bi ina ga tana da abin da za ta faɗa
A'a.
A ki zaman ki, ki zaman ki.
maka.
Gaskiya ni kan ba wani wajen abokai daga faɗa maka sai ka ce za ka tafi.
To ka zauna kai ma.
To, sai in bar abokai nan dawo gidan ta zama kenan.
Ba wani zaman gida ba, amma ya kamata idan ka dawo kai ma ka ɗan huta, amma kuma shi kenan sai wani fita.
Okay. Yayi.
Bari ma in shiga ciki. In shiga daga ciki.
To.
Ba komai.
Ya kika ji gida?
Alhamdulillah.
Yayi ko? Ba wasu ayyuka da yawa da ake saki.
Ba komai.
Allah. Shikenan. Allah ya taimaka.
Wani abu ne?
Ba komai.
To shi kenan. Ba komai wallahi, kar ka ji komai in dai wannan ne. Ai nan da gidan ma sai.
To.
Gaskiya yallaɓai, kuma matsalan babu ƙaramin canji a gurina. Kaga kuma yaron nan da muka aike shi ya kamata mu dan in ka bashi babban kuɗi kuma ya ce muku in yankan kai.
Ni ma ba canji. Gaskiya ƙauye kan sai a hankali.
Matsalan kenan sosai.
Ni ma ba canji a wurina, amma mun taso.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aminu alaikum salam.
Ah baba.
Ah, Sagiru?
Na wuni. Lafiya kalau.
Lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau ba?
Lafiya kalau aiki.
Alhamdulillah, lafiya kalau wallahi.
Yawa sannu.
Na dalla.
Sannu baba.
Yawa. Na'am, ku ne?
Eh wallahi wallahi mu ne a tafi.
Ayya, kun yi ta jira.
Eh wallahi a ba komai, ba komai, ba damuwa wallahi, sannu.
Allah sarki. Ya baban naka?
Lafiyan shi kalau.
Allah sarki.
Lafiya lau.
Lafiyarsa dai ko?
A lafiya kalau wallahi.
Ah, to alhamdulillah.
Lafiya lau.
To madalla.
Eh daman wannan mai gidana ne.
Na'am. Allah sarki, shi wannan ɗin ko?
Eh, mai gidana ne.
Na ga ba ɗan nan ba ne.
Eh wallahi sosai.
Baƙo ne?
Ya zo daga birni ne.
Daga birni?
Eh, akan zahiri sosai sosai.
Kai gaskiya ne. Ai da ka gan shi ka ga zuba mutanen birni. Allah sarki. Sannan zuwa.
A yau sani.
Eh, akan maganan wannan yar gurinka.
Ah, Ummi ya zo?
Eh, ita. Eh eh sosai.
Akan maganar ta ya zo?
Wallahi. Ina ce to tunda ai abun ya zo ta gida dole in masa jagoranci zuwa gurinka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, eh. Kai, yaro Allah maka albarka.
Amin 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 baba amin.
Ka kyauta. Wato mai ɗinka ne? Ai, mai gidanka ne.
Eh, mai gidana ne sosai.
Ya zo daga birni wajenta.
Zahiri.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske.
Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Masha Allah.
A to sannan zuwa yaro, ka ji ko? Sannan zuwa.
Yawa sani.
A to menene yake tafe da ku? Lafiya dai ƙalaukan ko?
A alhamdulillah, gaskiya abun alkhairi ne.
Na'am.
Don tun da ya ganta ce ta kwanta masa. Ina nace to ai wannan kam ta gida ce. Tunda mahaifinta a matsayin mahaifina ma yake.
Wani da gaske. A sosai, mu abokanai ne ni da mahaifinka abokanai ne.
Yau zan iya yauwa sosai. Zan iya masa jagoranci zuwa gurin ainihin mahaifinta. In ya so mu tambayi yaya izinin hira.
Gaskiya eh ka kyauta domin shi yasa ma na fara jin daɗi. Wallahi ka kyauta.
Allah sarki.
Saboda haka ka rako shi.
Gaskiya.
Ko?
Madalla.
Ku zo neman izinin zuwa wajenta.
Sosai gaskiya sosai haka ne.
Ko ba gaskiya ba? To alhamdulillah.
Yawa.
Izini na baku.
Masha Allah.
Izinin zuwa wajenta ko?
Eh, okay to.
A dole na baku. Na baku izinin zuwa wajenta daga nan ku ta tafiya har kwanan ku kare.
Allah Allah.
To madalla,
Eh, na baku izinin zuwa.
To mun gode, mun
Eh, na baku
godiya muke baba.
gode sosai.
izinin zuwa.
A mun gode.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
Eh, sai dai da ai tana ciki.
Godiya muke baba.
Eh, zan koma kuma.
Yau.
Ya ba
Eh gaskiya.
Eh, ina dai so zan koma din ne.
wannan kan ai
To ba wani abu.
Eh, Allah ina so zan koma.
ka gani wannan za ka ɗan
To shikenan. A ba komai baba, za ka koma insha Allah.
Wato babanka mutumin kike ne.
sosai.
Gaskiya.
Kwana 4 ban haɗu da shi ba.
Wallahi baya nan ne ma, bai dawo ba yanzu, ya ɗan ya bar gari.
Ayya, baya nan. Bai dawo ba ko?
Wallahi sosai.
Allahu akbar, Allah dawo da shi lafiya.
Amin amin.
Gaskiya yaro kai abin da ya kamata. Eh, kai abin da ya kamata.
Gashi.
Allah sarki. To ba damuwa.
Adam.
Kuma a ci gaba da zuwa.
To
Ana yi
To shikenan.
to to
da kyau? Kuma Allah da yarinya ba a samu matsala ba.
Eh gaskiya.
Ba komai.
to to mun gode sosai.
Allah Ubangiji ya sauke ku lafiya.
Allah
Mun gode, mun
Allah ya sauke ku
saka da alheri.
gode sosai.
lafiya.
Mun gode.
Allah saka da alheri.
Ba komai ba laluka yaro, ba komai.
Yawa ba to shikenan.
Allah ya baka kamar da ne eh.
Na gode baba. Na gode baba.
Amin amin, mun gode.
Madalla.
Mun gode sosai.
Masha Allah.
To a gari gida.
A za su ji insha Allah,
Yayi za su ji insha Allah.
Madalla.
za su ji.
Madalla.
Allah tsare.
Na gode baba.
Yawwa.
Masha Allah. Yawwa.
Eh yallaɓai, na kaman jikinka bai sake da ofis nan wani har yanzu haka.
Ba wani abu wallahi, ofis komai normal. Wallahi wasu ƴan uzurrukan tafiye-tafiyen nan ne, in je nan, in je nan, in je nan, shine problem ɗin kawai wallahi. Shine damuwa na. Kawai yasa wallahi ka ga kaman ban sake ba.
Zahiri sosai.
Ofis kan ba wani damuwa wallahi.
Zahiri. To ai daman ayyuka kan ya kamata a ce za a ɗan rage wasu ne sai a yi wasu, in ba haka ba gaba ɗaya sai a taru a tsaya a wuri ɗaya.
Eh haka ne, gaskiya ne. Akwai tafiyan da za mu yi ni da kai zuwa ƙauye, ka gane?
Eh.
Zuwa ƙauye nake so mu yi tafiyan nan kwanan nan, ba zai wuce kwana 2 ba. Saboda akwai wasu ɗan uzurruka da za mu je gaisuwa iyaye su har kwana da kwanaki an bar gari, mu Bai kamata a ce an zauna haka ba a je an duba su ba.
Zahiri. A iyaye kan dama ya kamata a je a ɗan leƙo su a
Wallahi kuma akwai wata ƙanwata da nake ji da ita. Kai ka za maka tanaji kawai. Allah ne ya kai mu lokacin.
To, yalla bai kuma tanadin me nan abin nan kafin.
Bai, a ba wani tanaji kan ba wani problem kanka da sai mun je Allah kuwa.
Allah, to gaskiya na gode sosai.
Yawa sai mun je insha Allah.
To ba da Allah kai mu. Na gode sosai.
Yawa Allah ya kai mu. Shi kenan.
Kai dai ka ba hankali, he ka bayan faɗai da kura kake yi.
Na rantse ma da Allah in ban jibga ma ba shege nake. Na fa gaya ma ba talauci hauka ne.
A mun zo bare mu ma mun yi faɗa, dama mun saba kuwa can.
Kai baka san me ba fa.
Eh.
Mutumin ka fa ya fa zo gari.
A ba da Allah.
Alƙur'an Jabir ya fa zo gari.
Ka rantse da Allah.
Allah ya fa zo gari.
To ai shi kenan.
Ɗazu nake jin labari.
A kai ka ce ma zan iya dakata da aikin.
Me faru?
Dan ba ni in sha.
Wallahi ɗazu na gaya ma a nake jin labarin ya shigo gari. Ɗan yali shi yake gaya wa wai yaron zani shi amma bai zane shi ba.
Eh. Da ai wannan litikanin nakan ya ci gulma. Ai wannan ina ga jikan nan gidan su manu ne.
Manu?
Wallahi. Amma dai yanzu ɗaya abokina.
Me kenan?
Da ya zo da wanne ya zo.
Liti fa cewa ya Jabir ya shigo gari. Kai kan wa ba za ka rabu da maganan kanwar Liti ba ne? Eh? Kai dai ba za ka rabu da wannan maganan ba ko? Yarinyar nan ka rabu da ita amma kai na tatacce kai ka rabu da yarinyar nan. Ka ci gaba. Mutumin banza ɗan iska. Ka gama bare man ka ƙare a tiramal. Kai kullum banda tiramal baka da aiki.
Amma dai ka san amma dai ka san ina son ta ko?
Shi ko Liti cewa ya baka son ta zuwa ya ta yaɗa labari ka tsani kanwar Jabir ko?
Amma dai ka san ina son ta ko?
Jima, malam safatanyarka. Ai an gama dai ina gaba cewa za ka yi sallame ka ba, ai cewa za ka yi raba daidai ina.
A dama da ba daidai ne.
To safatanyarka.
Amma dai ka san ko banza dai na shafa.
Safatanyarka. Safatanyarka mu yi aiki. In aka tashi kan cewa za ka in sallame ka ne ko cewa za ka yi mu raba kuɗin aikin nan.
Haba, ai ka san ya dai raba daidai.
Raba daidai ko?
Wallahi raba daidai.
To safatanyarka.
Na sa. Ma dai kan dai tsakani da Allah dai Jabir ya zo gari ya zo da bako.
Eh.
Kuma dai kanin kama munafiki ya zo ya ce ba haka ba.
To me abin munafurci? Me abin munafurcin Liti? Liti ba cewa ya Jabir ya shigo gari. Ba wata uwar ya ce ba. Ko akwai wata uwar da ya ce ne? Ya kake mun irin wannan maganar da kake nema ka zagi mun gani?
To, eh, a daga nan dai ina.
A'a. Ruwa ruwa. Ruwa ruwa safatanyarka a cigaba da aiki.
A'a, ɗaya zancen aiki ma dai ni ya fasaya. Saboda ka kawo wani labari.
Daya, ɗaya.
Ni daga nan gida zan wuce.
Ba lamari na zancen aiki ba, ban kuɗin.
Kar ka cakomen.
Ban kuɗa na aikin nan.
A'a,
Ban kuɗin nan, ban su.
ka cakomen da yawa.
Na sake ka.
To ai shi ne ai.
Na sake ka.
To ba aiki ake ba. Ni,
To aiki ake me? He ka ban kuɗin sai mu tafi. Ba haka muka yi da Malam Audu ba.
eh,
Ba haka muka yi da Malam Audu ba. Ko haka muka yi da Malam Audu? Eh, yawwa ka sa kuɗi mu yi aiki, mun gama aiki tukuna shine mun ci kuɗin mu.
ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Kai me yasa azzalimi ne ka? Ruwa ruwa.
Dan dai Allah ya ma zubin arha, ni kuma Allah ya mun zubin ruwa-ruwa.
Eh. Eh.
Shi kenan dai ka zo ka cakwame ni, mu ci gaba.
Mu ci gaba.
Hai, ni aikin nan ma fa alƙur'an na wannan, na ji na wannan, na wannan.
Kai ne.
A, dan wuce, ɗauko sungumin ka yi mu wuce, sai a,
Mu wuce gidan uwar waye.
a'a.
Haka muka yi da Malam Audu?
To ai ko ba haka ba dai, kar ka cijan, kar ka cijan.
Haka muka yi da Malam Audu? Karin cije ka? Eh, saboda ga ɗan kuraye.
Ɗauko dai yanzu, ni
Eh. Simon ka dakata. Ka ban kuɗi na sannan ma wuce wallahi. Ni ka san akan mu kuɗi ba ba abun da ba zan yi ba.
ka san Allah.
An wuce wannan.
Amma dai ko banza ka doken, na rantse da Allah.
Jimana. Mu bar fa wannan maganan ba.
Mu je dai, ai ka san akwai police station.
Ruwa ruwa kai baka da mutunci ne akan kuɗi, na rantse da Allah. Baka da mutunci akan kuɗi.
To kuma dai, yanzu dai, ma da ce mu raba.
Ba abun da ba za ka yi ba akan kuɗi. Mutumin banza, mutumin iska. Mu je, mu je.
Haba.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Na wuni baba. Lafiya kalau ya yake. Mun same ku kalau?
Mun wuni kalau. Madalla.
Na wuni baba.
Lafiya kalau.
Ya yake?
Ya gajiya?
Mun same ku kalau?
Ya hanya?
Lafiya lau.
To sannun ku da zuwa.
Kai gaskiya wajen shigo hanyar nan kuma ɗan jijiki ba. Can muka samu wasu a bakin hanyar nan fa wai su Su a tatan wai mu ba 'yan garin nan ba ne. Wai ni suke cewa ba ɗan garin nan ba.
A'a, sun ga ka canza kenan.
Ai duk zaman da na yi a garin nan ba wai ba ɗan garin nan ba ne.
Ka ji birni.
Na ce musu to yayan su ma yayan su ma na uku ni ma na san shi.
Ai daɗin birni kenan ai.
Suka tsaya suna mun irin wannan abun. Yawwa. Masha Allah. Ta.
Masha Allah.
Yawwa. Oke, za ka fita ne kai ma?
Eh, zan bari in je waje akwai.
To ai mu ma yanzu za mu fita wajen ai.
To shikenan.
To shikenan baba. Ayyo Allah. Tashi mu je. Ha, yarinya yau da ke za mu zagaye gari. Yau garin nan insha Allah kowa sai ya san mun zo. Za ki shiga ki fito ne? Ko haka za mu je? To shiga ki fito.
Allah ya tsare. A dawo lafiya.
Amin amin mama. Amin amin. Adalla. Bara mu je ko?
Yaya na sai ka fara.
Magana za ki yi? To. Yaya yayi?
Allah gode. Gaskiya na gode sosai.
Dan wata ce. Ya yi maka ya ta
A to ai yalla kawai wa zai iya haɗa jini da kai?
haka.
Ai duk wanda kaga ya ɗauke ka aiki kuna tare da shi, ai daman ya so ya taimaka ma ne. Inda kaga an za ka iya bani kanwar ka, ai zaman lafiyan da yake tsakanin mu ya wuce yanda ake tunani. Gaskiya ba abin da zan cewa sai dai na gode, Allah ya saka da alheri.
Kar ka kira ranar shi.
Da na gode. To ai wanda ya kai ne ake kira da shi ai.
Na daɗe zan gaya mata wannan magana. Gaya mata sai ranar sai muka zauna da ita. Ce zan zo in nuna mata kai. Idan ta ga ya take ganin yayi mata sai a haɗa ta koya. To ga ta nan ni dai zan bar ko ya.
Gaskiya na gode sosai.
Majo? Ki duba min shi fa. Ki duba min shi sosai.
Na lamuni ne.
Ki yi magana ba.
Lamuni, lamuni. Lafiya lau, ya jin daɗi. Wallahi ya daɗe yayin kenan yana gaya min akwai kyautan da zai min, babban kyauta, to na rasa wani irin kyauta ne. To yau sai gashi Allah ya nuna min rana. Ashe abokiyar zama zai bani. Gaskiya baran iya cewa komai ba sai dai na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Ke ma da kika har amince da ƙudirin da ya gaya miki, gaskiya baran iya ce miki komai ba sai dai na gode, Allah ya saka da alheri.
Lillahi ila kulli halin ina gaya ma. Kaga kwana biyun nan wallahi mun je Barema mun samo sa'o'i da yawa wallahi. Sai yanzu a nan gurin kai tagumi kaman baka da ko sisi.
Ba za a gane ba ne, ita wannan rayuwar kullum a haka za ta ƙare, kullum a haka za mu ƙare wannan rayuwar, ina lamarin da yake.
Oh.
Lamarin fa bai yiwuwa fa.
A garanti.
Wallahi tallahi wannan lamarin nake gaya ma bai yiwuwa in dai haka zai ƙare fa akwai matsala fa. Ha ba.
Wai ni abokinmu ɗan uwan ɗayan ma gaba ɗaya baya gari ko ya da ɗan halak ka ƙya mato.
Salamu alaikum. Ruwa ruwa.
Ya.
Kai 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 Saliya.
Allahu akbar.
Kan uba. Ya ne?
Kai.
Kana gari kuwa?
Allah.
Kai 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 kai.
Kai Jabir. Kai ne haka?
Wallahi ni haka.
Ya zo ka zauna.
A haba
Don ka zauna.
Ka zan
a ka zauna kai.
Wallahi ka zauna.
wallahi ka zauna.
To shikenan.
Wallahi zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na mu duka.
Kai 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 kai.
Kai ne ka girma haka.
Kai Sale, kana nan kuwa?
Ya garin?
Lafiya kala wallahi. Ruwa ruwa.
Hehe. Ashe baka manta sunan ba.
Bai a ina zan manta ruwa ruwa.
Wallahi tallahi ai gaba ɗaya na ga ka canja ne.
Ba zai yi ba.
Halittun ka ya canja gaba ɗaya.
Da gaske ne wallahi. Ya to kai. Gaskiya Sale fa garin kai ma fa kaman ya fara nuna ka fa.
Wannan lamari ka ai ba a faɗi.
Wallahi na ga garin kaman ya fara nuna.
Ai ba a magana ma ai.
Wai kai kana ganin na canja ne?
A haba. Jabir, ka dube ka fato mu da mu muka samu da ni da abokina muka je inda ka je, ai dai ka ji labari ya canja.
Haka. To. Cat.
Wallahi tallahi.
Gaskiya to alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya can?
Lafiya kalau wallahi. Ba na yi mu fasa ba kai ka ce ba za ka je ba.
Allah. Ka ai ina ganin ko Allah ka fa baby.
Da Allah fa. Kana ji ko? Ni na taho da mutumiyar ka tsaraba ma.
Eh. Waye, Najatu?
Na ja mana. Yi wallahi.
Allah.
Allah kuwa. Tun a can na mata saurayi alaji. Na taho mata da tsaraba alaji. Sai ka gan shi in ya zo.
Ka amma wala na mata murna.
Allah ko?
Shi ma daga can yake?
Shi ma a can nan yake.
Yarinya ta tafki sa'a.
Wallahi tallahi a can yake. Wallahi a can yake.
Allah.
Allah da gaya ma.
Gaskiya wannan lamarin Yanzu ya.
Kalau wallahi za mu shiga gida kuma to.
Ka tsakanin da Allah da an ban da sisi kuɗin cin dan malele. Da zuwa muka kasiya mun ni da Allah da wannan zaman kan
Allah ba.
Ni yanzu zan wuce.
To, ina za ka je kuma ba za mu shiga mu ci.
Kai ba za mu je a ci dan malelen da kai ba. Tun da muke magana dan malele da kai kuma.
To, abokina.
Mu je.
Ruwa ruwa.
Eh.
To, sai na fito.
Shikenan Eh, ma da can.
In na dama haɗu. Yawwa, ai manja dole ta rabar da kai ai.
A'a, je ka sarkin kwaɗayayyu. Ni yanzu daga nan gurin bayan da zan yi ma gaskiya kamata in wuce gida ne. Allah wallahi.
Ya gajiya, ya labari to. Lafiya kalau wallahi. Amma kin san me yasa na biyo ki har gidanku? Akwai ƙauna a tattare da ni. Ƙwarai da gaske. Saboda ni har ga Allah ummi na gani yana son ki, saboda ni ba na yi mutum kuma. Duk abin da yake cikin zuciyata yana iya fitar da shi.
Haka ne kan gaskiya. Amma gaskiya akwai abin da nake tunani.
Me ne tunanin ki?
Gaskiya ina tunanin saboda gaskiya muna mutunci sosai, kuma ta ci wannan labarin fa abin ba zai daɗi ba.
Wace Suhaima ne?
Eh mana.
Suhaima fa kanwana ne. Kanwana ne, ba fa komai ba ne tsakanin wani da ita. Ni ban san tsakanin mu da ita ba, amma dai kanwata ce, babu wani abu tsakanin da ita.
Kai da ba za ka gane ba, ni dai kawai na gane ina so gaskiya ba wai na ki ba ne, saboda Allah ina so.
To,
Muna mutunci, ban san ya za ta kalle ni ba.
To, haka ne. Kin san me ne? Bai dace in rinka yin magana da ke sosai ba. Bai kuma dace in dame ki da maganganu ba. Amma zan baki lokaci, ki nazari. Ni na zo gurin ki ne ina son ki. Kawai ni ke nake so. Ba ni da wata wanda nake so, ke nake so kawai. Shi ne. Sai ki je ki shawara duk abin da kika ga ya dace. Idan na dawo gidanku kuma ki ban tayi lokacin da na zo ni sai ki bani amsa kawai. Suhaima ai kar ki sa ranki, ni ba wannan yar uwata ce ba komai a tsakanin mu da Suhaima. Ba komai wallahi.
Amma ba komai, zan daina tunani.
A to ni na baki lokaci zuwa jibi. Dan gobe ba zan samu dama ba. Zuwa jibi in Allah ya kai mu zan shigo da same ki. Gobe nan koma, amma jibi zan shigo in Allah ya kai mu. Yayi ko? Suhaima. Lalle daidai. Je ki kawai shiga ciki. Allah ki gaida babanku ko? Sai yana gaishe ki. Yawwa Suhaima.
Ummi! Ummi! Na'am. An samu. Sannan kina kira na.
Sannu. Wallahi kina ciki ne?
Wallahi yanzu na ma na shirya na ga zan tafi gida, dare ya yi, ina so in lallaɓa gida.
Za ki je gida kenan. Allah sarki. Lokaci ya yi.
Lafiya kina kira na?
Amma kina kallon kan wata magana ne da nake son mu ɗan yi.
To wace irin
Ba wani abu ba ne. Ni kan yanzu ke Ummi su gane tambaya ne ba. Ba wani abu ba ne. Ke a rayuwanki yanzu ke baki da zaɓi ne?
Kamar ya ban fahimci maganar ki ba.
Nufi na mana zaɓi, babu wani irin abun da kike son nan, wani abun da ya miki na hakan nan wanda kin damu da shi hakan nan, kina son zama tare da shi hakan nan?
Gaskiya babu. Amma me take wannan tambaya?
Amma na ce miki haƙuri, tambaya ce.
Gaskiya babu wallahi. Babu abin da nake yi da mana, kuma wani abu da nake so wanda akwai da na gaya miki aikin take kawo a gurin.
Ya dai kamata ki faɗa min gaskiya.
In kar ki damu wallahi ba komai.
Kar da ki ɓoye min komai.
Akan me zan ɓoye miki abu muna tare da ke a cikin
Ummi, a ce a rayuwanki yanzu na zaman kina ƴa mace ya zamana a ce wai ba wani abun da kike so?
To, ni dai gaskiya ba da wani buri face na ga na ci gaba da zama a cikin wannan gida, saboda na gaskiya an riƙe ni da mutunci, an riƙe ni da mutunci da kara da sauran wasu abubuwa, saboda har ga Allah mahaifinki mutumin kirki ne, ba kowane mutum ne za a samu a irin wannan halin har ya ɗauki ɗan wani ya riƙe shi ba tare da wani alaƙa na dangi ko wani abu ba. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka masa alheri, kuma sannan ba zan kasance a ce ina na bar cikin gidan nan ba, saboda har ga Allah ina jin daɗin zaman cikin gidan nan. Shi ne kaɗai abin da na sani. Amma me yasa kika min wannan tambaya?
Tambaya ce ke yanzu Ummi, ke zaɓin ki yafi baki akan ki ci gaba da zama a nan?
Kuma da son zama na cikin gidan ne wannan a sayawa. Ina son zama da ku mana, kuma na ga babu wani abin da kuke min wanda zai sa da wannan da ƙaurace muku ko wani abu. Tunda zuciya tana son mai kyautata mata ne.
Haka ne. Ba na son zaman ki ba ne a cikin gidan nan. Hausa na shine akan Na ga wai kin zo kina zaune a nan, ni tunani na ko iyayen naki ke ba kya ɗan kewan su na hakan nan, ba kya ɗan so ki je ki zauna ne a wajen su, ko kuma su ba sa buƙatar ki je ki zauna a wajen su? Kin fi zaɓin zama ki zauna a nan, ki ci gaba da zama a nan.
Kin fi kowa sanin cewa mahaifiyarta ba ta gida, kuma kin gani kaɗai ne mace a cikin gida. A nan da nake zuwa ɗan sake ɗan ji daɗi. Mahaifina kin ga dai ba wani mace ba ne bala a ce kullum yana cikin gida. Kullum yana fita yana neman na abinci wanda ba za a rasa ba.
Ke dai yanzu kin fi zaɓin zama a gidan nan. Ba ki damu da zaman gidanku ba.